Allah ya karɓa. An fahimta? Allah ya karɓa, saboda shi karɓar ake so kuma. Kuma shi innamal a'malu binniyati, dukkan ayyuka baya yiwa sai da niyya. An fahimta? Me manufarka ta yaban? A yaban shi Allah yake duba. An fahimta? Su wayannan mazajen rijalan, manufarsu a yabo annabin sallallahu alaihi wasallam, su faranta mai, su samu soyayyarsa, shine manufarsu. Ba wallahi ba sun yi dan su suna ba, ba ruwansu. Ko su in annabi ya san su ya karɓa abin da suka yi, su ba ruwansu. Wannan wani kazan mu kai wannan ɗazu ne, ba mu damu ba, ba shi muke nema ba. An fahimta? Yawwa. To wannan ka san yanzu mun ce in kai yabo ga matsayin da aka samu, ga matsayin da zaka samu. To sai ka ce to ai ni wani ina ganin sa ga yaban, yana yaban, yana yin yaban na annabi sallallahu alaihi wasallam, amma gashi cikun cikun da shi ba annuri. Ka san ba wai lalle ado ko wani waye, a'a, dan annuri da yar jamala da zaka ga fuska da haske da haka zaka ga mutum kamar an cikuikuyo shi haka ana yaban. To munufaci, munufaci, me munufa ta yaban? An fahimta? Wane suna yi ne, wa bara mu shiga. A an waɗi, an waɗi nan wajen ba gurin wasa ba ne. Wane ya yi suna saboda yana yabo, gashi nan ya yi mota, ya je umara, ya je kaza a yabo da waye, mu ma dai bara mu shigo harkar nan. Ayya, ka faɗi. Allah an waɗi, wanwar Allah kiyaye. An fahimta? Ana samun kuɗi, ana samun kaza, ana samun kaza, bara a shigo da wannan. A ai ba wannan liƙi sai an yi sannan za mu yi, in ba a liƙi za mu tashi. An fahimta? Allah yana kallo. Yau Allah yana kallo. Gunda ake liƙi za mu yi awa 3 muna yi, gunda kuma shiru an yaba an yaban ba liƙi, kuma ka tashi ka yi ƙasidu 5 ka ce sauri kuke yi. Nan kwa manufa shi Allah yana kallo. An fahimta? Me manufarka a yaban? To wannan yabanka ba tarakin da zai maka. Abin da kake nema an baka shi kenan. Kuɗi kake nema da yaban, ƙarshe sai a baka misali, ko kai kuɗin ko sunan ko mai, ƙarshe sai a baka. Amma dai ka zama matsayi ko ka risku cikin zumuran masu yabo. Ka san shehu ya faɗi Ka'abu da Hassan da ya ce ina ma dai za a sa ni cikin su fa usalla su, ko ni ma a ɗan ukunta ni a cikin su da Ka'abu da Hassan da suka yabo, ina ma ni ma za a ɗan jeranta ni a kara ni cikin su, ni ma in zama na ukun su. An fahimta? Kaga manufa mai kyau kenan, ba a ba mu kuɗi ba mai suna ba ba a. An fahimta? To shine bambancin. To in kaga mutum kuma ga yabo kuma ga girman kai, ga isa, ga takama, ga jin nafi wani, ga waye, a wannan yabon na neman kuɗi ake ko na neman ɗaukaka ko na neman shura, to wannan abin da kake nema a nan duniya sai a baka in an ga dama. Amma wayannan matsaye da waye da wanzuwa suna da waye, a wannan kuma hayata hayata. An fahimta? Wani daga yaban kuma sai a tuna shi ga zagin wani wanda ba a zagi a yaban kuma, wanda ya fi ka hidima a janabin babu haɗi, shi ya yi an karɓa, duniya ta gani. Wa qul i'malu fa sayarallahu amalakum, ku yi aiki, Allah ya ce zan bayyana aikin kowa, za a gane nasa, za a gane waye yake aiki, waye kuma yake aiki nawa, waye yake ba nawa ba. A zuba lokaci shi zai yi hukunci. An fahimta? Wannan yayi nasa shekara aru aru gashi nan, kai kuma kana nan a raye sai a shafe ka a daina naka. Ba mutuwa kai ba, sai a shafe ka a daina naka, saboda dama ba manufa ce da kai mai kyau ba. An fahimta? Wani kuma a'a, yaban ne bai iya ba, ko da yana da manufar mai kyau sai zama kuma bai iya yaban ba. Na farko bai da ahaliya ta yaban, bai da qualification na yin yabo ga janabi annabi sallallahu alaihi wasallam. An fahimta? Zinil qawla in hawalta madaha Muhammadi sallallahu wa fi kulli qawlin musta'ilun wa jaiz, in ji Alfazazi. An fahimta? To wannan an fahimta. Shi yasa yaban na Hausan sai wanda suka lakanta, sai wanda suka lakanta. Amma dai galibi zaka ji karafka ce tafi yawa a cikin yaban. An fahimta? Sai dai ka ji ana ta kama kame, a tafawa annabi sallallahu alaihi wasallam, a yi tsalle dan an ai wannan duwa ya sa. An fahimta? A tafawa annabi, a yi tsalle dan annabi, a yi wane ne, a dan juya dan duk an ba san me za a yi yaban ba, mutum ya rasa me zai faɗa.
Sai kawai sai shi dai ala dole lokacin da sayyidina Abbas dan Abdul Muttalib ya zo zai yaba Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullah, wata ƴan madahu ce na ɗan shiryo nake nema a yi min izini zan karanta muku guji. Me manzo Allah ya ce masa sallallahu alaihi wasallam? Sai ya ce masa qul, ne maka izini, qul, na maka izini, faɗi yaban da kayo, la ya fududullahu faka, kada Allah ya karya bakinka. Addu'ar da Annabi ya masa kenan, kada Allah ya karya bakinka. Me karayar baki? Shine ka faɗa wa manzo Allah kalmar da ba a faɗa masa, bakinka ya karye. Shi yasa yayi wa Abbas wannan addu'a, shine masa kasidan nan mashhuriya, min qabliha dibta fi zilali wa fi mustawda'in haythu yukhsafu alwaraqu. Yawa manzo Allah ita sallallahu alaihi a gaban sa, wa anta lamma wulidta asharaqatil ard wa da'at bi nurikal ufuq fa nahnu fi dhalika ad-diya'i wa fi nuri wa subular rashadi nakhtari'u. Da haka yaban ana yin sa da taka tsantsan, alal aqalli da gari ne da ake hukunci da shari'ar musulunci 100%, to babu wanda zai yi yabo sai an wajabta masa sauke littafin Ashifa ta alƙali. Wallahi da zai zamo lazimi ne ga dukkan mai yabo na manzala kan ya fara a bashi lasisin tikitin fara yabon manzala sallallahu a lazimta masa saukar Ashifa, ya je ya halarce ta, a yi ta daga farko har ƙarshe ya ji. Ƙarshe in aka sauke ta aka ce yi yaban ta yi, wallahi ba zai iya ba, wallahi zai gudu. In aka sauke Ashifa da shi aka ce to bismillah ga lasisin yabo a je a fara, wallahi ƙarshe guduwa zai ce eh yana neman dai Allah ya bashi dai a yi makatari da wani abu, amma zai haƙura da wannan janabi. Ka gani mutum bai san baki ba ya zo ya ce kuma sai ya ja nasi, kuma da mabiya sun taru kuma shikenan kai ma ka zama malami, sai ka shigo kuma hurumin da ba naka ba, ka zama malami wai ka ja wannan sai ka fara faɗan maganganu, kai ma wai ka zo ka faɗo wata magana wadda za ta cika gari a ce ai kai ka fara faɗi, mu wallahi kaza kaza. An bayyana an yi abubuwa da dama irin wannan wanda kure ne ba daidai ba ne ba. Wasu abun ba dan Allah zai dubuniya ba sai a kori mutum daga, an bayyanta, sai a kori mutum daga musulunci gaba ɗaya. An bayyanta. Allah ya ji kan Malam Umar Abdulaziz Fadar Bege, ya sada shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai shauki da zauki da yake ɗauka, sai mutum saboda wannan rashin abubuwa da suke maka ƙaidi sai ka faɗi wasu abubuwa masu girman da haɗarinsu ba ƙananu ba ne. An bayyanta. Akwai wata waƙa da ake cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallam majaujawar annoba. An bayyanta. Wai wannan munin kalmar ya kai. Ai ba annoba ba ta taɓa duba ruwa nan ba. A ce manzo Allah ya zama wannan kalmar, ai kawai ina. Ai shi mujaujawar rahama ne ga kowa. Ai kafirai ma rahama su suke ci. Haka mai ra'iya ya faɗa, limuminihim kubra wa kafirihim sugura. Mumin manzo Allah rahama ne ga talikai. Su muminai sun samu babbar rahama duniya da lahira. Su kuma kafirai sun samu ƙaramar rahama iya duniya kenan. Ma'ana dai ba za a gaggauta musu azaba ba saboda alfarmar manzon Allah. Sai kuma kana lahu yu'adhibuhum wa anta bihim wa kana lahu yu'adhibuhum wa hum yastaghfirun. Ba za a kuma dilmiyar da al'ummar gaba ɗaya ba. Duk wannan rahamar manzon Allah suka saka ga majaujawar rahama ne gare su kenan. An bayyanta. To irin wayannan suna nan da kalmomi irin su tattake mijin su Bilkisu. Wannan ba karatu ba ne, ba wani karatu da zaka je ka ga haka babu shi. An bayyanta. Waridatu ne wanda suke zo wa mawaka wanda suke na shauki, wanda shi kuma da an ɗan taɓa wayannan su kuma za su maka guidance. Ai shi Annabi sallallahu alaihi wasallam girmama annabawa yi, azzama su yi. An bayyanta, ya mutunta su, ya martaba su, ba tattake su yi ba. An fahimta, ba mutsitsike su yi ba, a'a girmama su yi, ya darajta su. Ƙur'aninsa haka ya girmama annaba, sai dai ka ji Allah ya ce wa laqad nadana Nuhu, sai ce fa la ni'mal mujibuna. Eh, annabi Nuhu ya kiraye kai madallan masu amsa.
A wani gu zaka ji an ce ka ambaci bawan mu Ayyubu innahu awwab. Sai an ce ni'mal abdu ma, kai madallan bawan mu Ayyubu innahu awwab. A wani gu aka ce inna wajadnahu Sabira. Eh, mun samu annabi, mun jarraba annabi Ayyubu, muka same shi mai haƙuri. Ni'mal abdu, madallan bawan mu Ayuba, innahu awwabun. Annabi Ayuba mai yawan komawa ne da bi zuwa ga Allah. Ka ji bayan da ake musu kirari. An fahimta? Wazkur fil kitabi Maryam, wazkur fil kitabi Ibrahim innahu kana siddiqan nabiyya, wazkur fil kitabi Isma'il innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya, wazkur fil kitabi Idris innahu kana siddiqan nabiyya wa rafa'nahu makanan aliyya. Ka ji bai da Qur'ani ba mutsitsikewa, Qur'ani babu tattakewa, a'a, sai faɗar darajarsu da martaba su da girmama su. Haka kuma muka ji a bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akan haka yawa sahabbai ka shedi cewa ku daina fifita ni kan Musa. Ko ya wani gun yace kada ku fifita ni kan Yunus dan Matta. Menene? Ta hanyar yin musu da kaskanta darajar annabawa. Saboda ita martaba ce, ita annabta martaba ce. Mutumin gashi daban, sunansa Basharu, shi ga sunansa ma an sa masa Musa. To kuma sai aka kawo wani abu da ake ce mai annabta, ita kuma martaba ce, sai aka sa mai. To ita wannan martaba ita ce tashin hankali, saboda martabar ba tasa bace, ta Allah ce. Bari in ba mu misalin awaki. Yanzu ni ɗin nan gani mutum ne, gani sunana Abbas. Me yasa? Saboda akwai martabar ta a tare da ni. Ana cire wannan martabar, ka zama empty, ka zama daidai da shaura. Amma da aka liƙa maka wannan martabar, to ita ce. In aka ce za a taɓa ka, sai a tashi lardin nan. In aka ce za a taɓa gwamnati, kai bataliyar da za ta turo, sai a duk wanda ya fito ya ta tashe shi a kanka. An fahimta? To wannan annabta martaba ce ta Allah, sai ya ba su. To ita wannan martabar, ita in aka taɓa ta, to ita ce take, to ba sauƙi. Ina ba ta fahimta. Shi yasa ka ji Shehu Tijjani da aka miƙe ƙafa a gaban sa yace in Tijjani ya yi musamaha, martabar ba za ta yi musamaha ba. An fahimta? Martabar da aka ban ni ma ba ta bace, ba na akai, kuma martabar nan tana da gira, tana da kula da abubuwa. To ni in na bari, martabar ba ta bari ba. Shine Shehu Gibrima yake faɗa, yace in Gibrima ta